Ƙabilar Kanuri ko ka ce Yarwa Bare-bari ƙabila ce da take a Afirka kuma tana da yawan mutane a ƙasashen da ke a daular Kanem Borno waɗanda suka kasance a Nijar, Najeriya, Chadi da Kamaru. Kazalika akwai mabiya wannan ƙabila a ƙasar Sudan waɗanda gaba ɗayansu ake kiransu da Kanuri. Yawanci sun samo asali ne daga zuriyar mulkin Kanem Borno, daular da jihohi ko lardunan abokan cinikinta, saɓanin makiyayan Tobau ko Zaghawa da ke a ƙasar Chadi da wani yanki na yammacin Sudan. Waɗanda waɗannan ƙabilu su suke maƙwabta da su. Ƙungiyoyin Kanuri ko kuma a ce akwai Kanuri tana da wasu ƙabilun da suke biye da ita, wato wanda suke tare da ita irin su Manga. Manyan sana'o'in Kanuri bare-bari shine noma da kamun kifi da kuma kasuwanci, sai kuma sarrafa gishiri. Wannan ƙabila ta Kanuri sun karɓi addinin Islama ne tun a ƙarni na 11 miladiya, inda ta zama daular musulunci mafi girma a yankin tafkin Chadi. Adadin wannan ƙabila a Najeriya akwai mutane 7,850,000 waɗanda dukkansu Kanuri ne idan ka haɗa da ƙabilar Manga. Sai kuma a ƙasar Chadi akwai mutum miliyan 1.5, su kuma ya haɗa da ƙabilar dukkaninsu Kanuri ne, ya haɗa da Manga, Yarwa, Bilma da kuma Tumari. A ƙasar Sudan kuwa akwai mutane 300,000 ko mu ce kimanin mutum 348,000 waɗanda su ma dukkaninsu Kanuri ne. Wannan ƙasa ta Kanuri ko in ce Kanem Borno ta samu ɗaukaka sosai, amma kuma me ya janyo rugujewarta? Rugujewar daular Kanuri ta samo asali ne a wuraren ƙarni na 20, inda Rabi al-Zubair, wani gawurtaccen mai cinikin bayi wanda haifaffen ƙasar Sudan ne kuma ya yi aikin soja, wanda daga baya ya juya ya zama mai cinikin bayi. Bayan da ya gama tara runduna mai ƙarfi, sai ya tunkari daular Kanem Borno a shekarar 1893 don ruguza ta, bayan ɓarna da ya yi wa Kanuri a lokacin Shehun Borno Ashimi. Ashimi ya yi yunƙurin zuwa wurin Rabe don su yi sulhu. A kan hanyarsa ne ɗan yayansa Kyari ya kashe shi ya ɗare kujerar mulkinsa. Sannan ya ja zuga don yaƙar Rabe. Ya samu sa'ar yi masa ɓarna har ya rugurguza sansanin Rabe, amma daga nan Rabe ya koma ya sake shiri, ya yi wa kowanne daga cikin sojojinsa bulala 100 har da ɗan lelensa wato Fadlallah. Sai ya ƙara waiwayowa don yaƙar Kyari, ya yi nasarar kashe shi. Hakan ya ba wa Rabe ƙarfin gwiwar ja da sojojin Faransa da suke yankin Chad da Central Africa ko kuma mu ce Afirka ta Tsakiya. Bayan nasara da Rabe ya samu da Kyari, sai wannan ya sa masa girman kai, yake gani ma zai iya gama da sojojin Faransa. Bayan dogon yaƙi da suka buga, sojojin Faransa sun sami nasarar fille masa kai. Daga nan ƙarshen Rabe ya zo a shekarar 1900. Amma ɗansa Fadlallah ya ci gaba da yaƙi, shi ma an yi nasarar kashe shi a shekarar 1901. A nan aka rufe babin Rabe. Sannan har kawo yanzu Kanuri ko mu ce bare-bari ba sa saka wa 'ya'yayensu suna Rabi'u saboda ɓarnar da Rabe ya yi musu. Jaridar Gaskiya Alƙalami.